A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ya yi ibada, to Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya sa mu yi na tsoron Allah. Yau jan kunyar da za mu yi a minti biyar biyar, wanda ina ganin wannan shine na ƙarshe daga cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, idan Allah ya ba mu aran numfashi ya sa muna cikin masu rayuwa, sai kuma shekara mai zuwa in Allah ya sa za mu kai. A cikin abin da za mu yi na ƙarshe, wannan shine fita hawan daushe ko hawan daba da ake faɗa. Za a je a ga dawakai an musu kwalliya, sarki zai wuce, masu sarauta za su wuce, wanda 'ya'yanmu mata, maza, kwai da kwarkwata ana fita ganin wannan hawan daba. To matsalar shine wannan hawan daban idan an fita, wata mata akan hawan daba aurenta yake mutuwa. Dan za ta je ne ana ganin maza barkate, wata za ta cire linzamin aurenta ta ajiye shi a gefe, tana ta bin maza, kaga wannan namijin ya mata magana, wancan namijin ya mata magana, wannan namijin ya mata magana. A wannan wurin har za ta yi appointment, wata za a ɗauki kuɗi ma a bata ta fita daga hayyacinta kwata-kwata. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai a ga mata ta rinduna yara ƙanana ƙanana, aje babu ruwa, bata san inda za ta tsaya ba. Aje a yi layin nan da ake layin nan, aje a tsaya, ruwa babu, ƙarshe sai a zo a nema yara a rasa. Sai ka ji yara nan 10 sun ɓata, yara 20 sun ɓata, yara 30 sun ɓata, ita ta je garin daushe. Hakan nan. Sannan mu a garin da muke akwai inda ake yi, aka ajiye wai wani wuri wai wurin dandalin soyayya. Shi wannan dandalin soyayya sai ka ga yara da basu kai ko ina ba a wannan dandalin soyayya, wannan shekara 10, wannan shekara 9, wannan shekara nawa, za ka gansu yan kuca kuca kuca, wasu ma suna filin soyayya da budurwa sun zauna, abun mamaki. Wannan abu kuma ni ina gani kamar ya kamata a sa musu ido. Tarbiyyar yaran nan ba namu bane kadai fa. A wannan zaman da ake ganin su kaman ba su kai ɗin nan ba, sai su yi abin da ba shine ba. Wallahi sai su yi abin da ba shine ba. Tashin hankalin shine sai a ce wannan ya kalla fim ko ya kalla wani abu, a ce bari a je a gwada. Sai ki ga yarki a duniyar nan na fyaɗe yanzu, duniya ne da ya kamata a sa ido sosai akan yara, a nema yara. Wata yarinya in ta fita daga gida ba za a sake ganin ta ba, sai dare za a ganta. Uwa ta fita, miji ya fita, 'ya'ya sun fita, ga baki ɗaya dukkan su bara a gansu ba. Idan an je ziyara a zo a neme su, bara a gansu, bara a gansu ba. To wannan wani irin kallon hawan daushe ne? A je kuma an sa suturan da ba shi ne ba. A je wani za a samu mota ya buge yaran, wani za a samu mashin ya buge su, wani za a samu dokin ne ma ya buge 'ya'yan. To wannan wani irin abu ne? Sannan masu hawa daushen nan ya kamata su sani su ma suna wannan al'ada ne wanda suke hawa dokin nan don su yi abin da suke so a yi bikin sallah da su. Idan ku haka ne, don Allah su kiyaye. Masu shaye-shayen nan su idar da sha. Na san da ya bai nan cikin ikon Allah mun samu percentage mai yawa wanda sun ji tsoron Allah cikin ikon Allah, wanda muna kyautata zaton a kansu haka, sun daina wannan shaye-shayen, su daure su cije. Ba iyawa bane shaye-shayen nan. Wannan shaye-shaye na abubuwa daban-daban, na abubuwan maye wanda mun san haramun ne. Muna so mu tsira da mutuncinmu, muna son 'ya'yanmu su zamanto wanda za su ji kanmu. Ina yau za a ce ga babanki ko ga babanka shine wanda yake shaye-shayen nan, wanda aka same shi a kwata, ko kuma masu 'yan drugs zo su kama ka, a zo da abun kunya a ce shaye-shaye ne ya kai ka wurin drugs. Ina mutunci a nan gurin? Ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu gyaggyara. Sannan idan baki suka zo gidanmu, mu rika farin cikin ganin baki, dan zuwa baki alkhairi ne. Sai sun zaɓi gidaddaji tukunna kafin su shiga, ba wai haka kawai za a zo maka ba. Bako abin tarba ne, abin da muke da shi daidai mu basu, Allah subhanahu wataala zai sanya albarka a ciki. Ba wai kawai ki ga an baki kuɗi ki noke ki ce ke za ki je ki siya wani abu da shi ba. Abincin da za a basu na akwai albarka a ciki. Addu'a idan suka ci suka koshi suka muku addu'a, abubuwa za su bi ku da dama. Ke ma kuma ya kamata ki yi ziyara, mijinki ya yi ziyara, misali wajen iyayensa, wajen iyayenki, a je a gansu, a musu bangajiya na azumi, a musu fatan alkhairi na sallah, a yi ziyara, a yi abubuwan da ya dace. Sa'annan akwai almajirai su ma a unguwa. Kar ki dafa abinci ki takura almajirinki na zuwa miki da shara. Idan baki masa ɗinki ba, to ki kyautata masa da abinci don Allah. Ranar ya ci abinci, shi ma ya dan samu ya ci nama tunda baya gida, dan ba shi nama in Allah ya hore. Idan Allah bai hore ba, abin da kuke da shi don Allah a ba su, su ma su ci su yi walwala. Kar a kore su, a bari sai an ci wannan wanda ake ragewan su ma a ba su, su ma su san cewa ana sallah don Allah. A yi musu, su ma suna sallah, suna su ma 'ya'ya ne. Allah subhanahu wataala ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wataala ya sa a yi bukukunan sallah. Allah subhanahu wataala ya sa ni ma za ku tuna ni ku kawo mun nawa goron sallah. Allah ya ba mu aran numfashi ya sha za mu kai shekara mai zuwa.
A yi bikin kuna, a yi shagulgula da bikukunan sallah lafiya. Allah ya sada mu da alkhairi. Da wannan nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.